أهلا وسهلا بكم على بساط النور والجمان في رحلة إلى الجنان. كلام الرحمن الأبلغ في كل زمان ومكان.
الحمد لله، الحمد لله الذي أتم نوره وجعل كيد الكافرين في تباب. أشهد أن لا إله إلا الله العزيز الوهاب، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المستغفر التواب، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى الآل والأصحاب، وكلما نبت من الأرض زرع أو أينع ثمر وطاب. أما بعد، uwa musulmi, ina muku barka da sake haɗuwa kan wannan shafi domin koyon addu'o'i ingantattu da fassararsu da takaitattun fa'idoji. Wannan shine cikon darasi na takwas daga darussa 12 da za mu ɗauki a cikin wannan littafi mai suna Janyu Thimar Sharh Sahih al-Adhkar, wallafar Sheikh Khalid ibn Mahmud al-Juhani, hafizahullahu ta'ala wa jazahullahu anna khairan. Ya uwa musulmi, ba da sawaitawa ba za mu gabatar da darasinmu na yau. Allah nake roƙo ya fahimtar da mu wannan darasin kuma ya ba mu ikon aiki da abin da za mu karanta kuma abin da za mu koyi. Lalle ne shi mai iko ne akan dukkan komai. Qala shaykhuna hafizahullahu ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ce, الثامن والأربعون, na 48 daga addu'o'in da za mu ɗauka. Rawa Muslimun, Imam Muslim ya ruwaito hadisi ingantacce, an Buraida ibn al-Hasibi radiyallahu anhu qala, an karbo daga Buraida dan Hasib, yardan Allah ya tabbata a gare shi, yace: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yu'allimuhum idha kharaju ila al-maqabir. Manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana karantar da su idan suka fita zuwa makabarta. Fakana qailuhum yaqulu, sai wani ɗaya mai maganar su ya ce: Assalamu alaikum ahlad diyari minal mu'minina wal muslimin. Amincin Allah ya tabbata a gare ku ma'abota wannan gida daga mu'minai da musulmai. Wa inna insha Allahu lalahiqun, kuma mu in Allah ya so masu riskuwa ne da ku. As'alullaha lana wa lakumul afiya, ina roka mana Allah ya yafe mana mu da ku. Wannan shine addu'a idan za a shiga makabarta sai a karanta shi. Ma'ana qaulihi ahlad diyari, malam ya ce ma'anar fadinsa ahlad diyari ai ahlul quburi, wato ma'abotan kaburbura. Wa ma'ana qaulihi lalahiqun, kuma ma'anar fadinsa lalahiqun ai sanalhaqu bikum idha mitna, wato za mu riske ku idan mun mutu. Min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine: al'ula, na farko, istihbabu ad-du'a bi hadha adh-dhikri 'inda dukhul al-maqabir, ana son yin addu'a da wannan zikirin yayin shiga makabarta. الثانية، na biyu, الأولى في الدعاء أن يدعو المسلم لنفسه ثم يدعو لمن يشاء. Mafi cancantan tsari a cikin addu'a shine musulmi ya yi wa kansa addu'a da farko, sa'annan ya yi wa wanda ya so. Qala shaykhuna hafizahullahu ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce: التاسع والأربعون, na 49 daga addu'o'in da za mu ɗauka, du'a'in rihi, addu'a a lokacin da ake iska. Rawa Muslimun, Imam Muslim ya rawaito hadisi ingantacce, an Aishata zaujin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam annaha qalat, an karbo daga Aisha matar Annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi, annaha qalat, cewa lalle ta ce: kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza asafat ar-rihu qala, Annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan iska ta kada sai ya ce: Allahumma inni as'aluka khairaha, ya Allah Ubangiji, lalle ina roƙonka alherinta, wa khaira ma fiha, da kuma alherin da ke cikinta, wa khaira ma ursilat bihi, da kuma alherin da aka aiko ta da shi, wa a'udhu bika min sharriha, kuma ina neman tsarinka daga sharrinta, wa sharri ma fiha, da kuma sharrin da ke cikinta, wa sharri ma ursilat bihi, da kuma sharrin da aka aiko ta da shi. Qalat Aisha ta ce, wa idza takhayyalat as-sama'u, ya ce idan sama ta hade ta nuna alamar hadari, taghayyara launuhu wa kharaja wa dakhala, sai launin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya canza, fuskansa ya canza na nuna alamun damuwa, kuma ya fita ya shiga, yana ta fita yana shiga, wa aqbala wa adbara, yana kai komo, yana zuwa gaba, yana zuwa baya, yana kai komo, ba zai samu sukuni ba har fa'iza matarat, idan aka yi ruwan saman salin alin, babu wani abin da ya faru, surriya anhu, sai damuwa da bakin cikin da suka bayyana akan fuskar shi su tafi daga gare shi. Araftu dhalika fi wajhihi, sai na gane hakan a fuskarsa, wato a duk sanda na gan shi a cikin wannan yanayi sai na gane cewa guri yayi baki, akwai alamar zubar hadari. Qalat Aisha, Aisha ta ce, fasa'altuhu, sai na tambaye shi dalilin rashin sukuninsa, samun kwanciyar hankalinsa da kuma nuna bakin cikinsa yayin da sama ta haɗe ta nuna alamar zubar ruwa ko alamar saukowar ruwa ko alamar haɗari. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, la'allahu ya Aishatu kama qala qaumu adin, ya ce watakil ya Aisha kamar yadda mutanen Adawa suka faɗa ne, kamar yadda ya zo cikin Alƙur'ani Allah ya ce, falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim, to a lokacin da suka ga haɗari ya nufo kwarinsu ko ya nufo rafukansu, qalu hadha aridun mumtiruna, sai suka ce wannan girgije ne, wannan hadari ne bai mana ruwa. Wato Adawa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halakar da su da iska mai ƙarfi. Dalilin haka a duk sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga iska sai ya karanta wannan addu'a wanda muka karanta da su, kuma ba shi cikin kwanciyar hankali har sai ya tabbata an yi haɗari, ba iska ba ne wanda ya zo tare da haɗari na halaka kamar yadda aka halakar da Adawa ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada wa Aisha, watakil hakan ne zai cika da mu, baya samun sukuni har sai hadari ko ruwan sama ya sauko salin alin. Ma'ana qawlihi asafat, malam ya ce ma'anar faɗin sa asafat ai habat, wato ta kada. Wa ma'ana qawlihi takhayyalat, kuma ma'anar faɗin sa takhayyalat ai taghayyamat, wato ta yi baki, ta haɗe, ta nuna alamar hadari. Wa ma'ana qawlihi ra'awhu 'aridan, kuma ma'anar faɗin sa ra'awhu 'aridan ai lamma ra'aw al'azaba mustaqbilahum, wato a lokacin da suka ga azaba ya nufo gare su, i'taqadu annahu 'aridun mumtirun, sai suka zacci cewa ko suka ɗauka cewa hadari ne mai musu ruwa. Fafarihu wastabsharu bihi, sai suka yi murna da farin ciki da shi. Wa qad kanu mujdibin, kuma lalle a da sun kasance masu fari, wato sun kasance a yanayin da babu ruwan sama, ruwan sama ya ɗauke. Muhtajina ilal matar, sun kasance suna masu tsananin bukatuwa ga ruwan sama. Shi yasa a wannan lokaci da suka ga iska mai ƙarfi da kuma girgije ta canza, sai suna tunani wato hadari ne Allah zai musu, saboda an yi musu fari, wato suna cikin yanayin da suna tsananin bukatuwa ga ruwa. Ashe azaba ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tanada musu, wanda wannan ne ya halakar da su baki ɗaya.
Min al-fawaid al-mustanbatati min hadha al-hadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine: al'ula, na farko, istihbabu du'a'i bi hadha ad-du'a'i inda hububir rihi, ana son yin addu'a da wannan addu'a yayin kadawar iska. Wato a lokacin da iska ya kada, ana bukatan bawa ya karanta wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantawa. الثانية, na biyu, yanbaghi lil muslimi alla ya'mana makr Allah, yana kamata ga musulmi kada ya amince wa makarun Allah. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehin mu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, al-khamsun, na 50 daga addu'o'in da za mu ɗauka, du'a ad-dayfi li sahibi at-ta'ami, addu'ar bako ga mai abinci. Rawa Muslimun, Imam Muslim ya rawaito hadisi ingantacce, an Abdullahi ibn Busrin radiyallahu anhu qal, an karbo daga Abdullahi dan Busrin, yardan Allah ya tabbata a gare shi, ya ce, nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala abi, manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya sauka wajen babana. Qala, ya ce, faqarrabna ilaihi ta'aman wa watbatan, sai muka kusance shi da abinci da cakuɗaɗɗen dabino, busasshen madara da man shanu. Fa'akala minha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci daga gare ta. Thumma utiya bitamrin, sa'annan aka kawo masa dabino. Fakana ya'kuluhu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cin dabino, wa yulqin nawa baina isba'aihi, kuma yana jefa ƙwallon a tsakanin yatsunsa biyu, wa yajma'u sababata wal wusta, yana haɗe yatsarsa manuni da na tsakiya. Thumma utiya bi sharabin, sa'annan aka kawo masa wani abin sha, fasharabahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha shi. Thumma nawalahu alladhi an yaminihi, sa'annan ya mika ma wanda ke hannun damansa. Qal, Abdullahi dan Busrin ya ce, fa qala abi, sai babana ya ce, wa akhadha bil jami dabbatihi, sai na riƙe igiyar ko ragamar dabbarsa. Ud'u Allah lana, ka roka mana Allah ya annabin Allah. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma barik lahum fima razaqtahum, ya Allah Ubangiji ka albarkace su cikin abinda ka azurta su da shi. Waghfir lahum warhamhum, kuma ka gafarta musu kai musu rahma. Ma'na qawlihi watbatu, ma'anar fadinsa watba, ay ta'aman yusna'u min at-tamri wal-labn al-mujaffafi was-samni, wato abinci ne da ake yi da dabino da busasshen madara da man shanu. Min al-fawaid al-mustanbatati min hadha al-hadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine: al'ula, na farko, istihbabu ad-du'a li sahibi at-ta'ami, ana son yi wa mai abinci addu'a, wato wanda ya baka abinci ka ci ana bukatan kai masa addu'a, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mahaifin Abdullahi dan Busur addu'a. الثانية, na biyu, min adabi at-ta'ami alla yudau an-nawa ma'a at-tamri ba'da aklihi fi ina'in wahidin. Daga ladubban cin abinci shine kada a sanya ƙwallon dabino da dabino a kwano ɗaya bayan an ci. Wato ba sai lalle ƙwallon dabino ba, duk abin da za ka ci idan ka fidda shi daga cikin gidan shi, abin da za ka ci ya kasance guri daban, abin da za a yar kuma kada a haɗe shi da abincin, a yar shi yadda ba za su hadu a cikin kwano ɗaya ba. Qala shaykhuna hafizahullahu ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ce, alhadi wal khamsun, na 51 daga addu'o'in da za mu ɗauka, du'a as-sa'imi idha hadara at-ta'amu wa lam yuftir, addu'a ga mai azumi idan aka kawo abinci bai ci ba. Rawa Muslimun, Imam Muslim ya ruwaito hadisi ingantacce, an Abi Hurairata radiyallahu anhu qal, an karbo daga Abi Huraira yaddan Allah ya tabbata a gare shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sira da abincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza du'iya ahadukum falyujib, idan aka gayyaci dayanku zuwa ga walimar cin abinci to ya amsa. Fa in kana sa'iman, idan ya kasance yana azumi, falyusalli, to yayi wa waɗanda suka gayyace shi addu'a. Wa in kana muftiran, kuma idan ya kasance bai yi azumi ba, falyat'am, to ya ci abincin. Ma'ana qawlihi falyusalli, malam ya ce kuma ma'anar fadinsa falyusalli ai falyad'u, wato yayi musu addu'a. Wa ma'ana qawlihi falyat'am, kuma ma'anar fadinsa falyat'am ai falyakul, wato ya ci abincin. Min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine: al'ula, na farko, istihbabu ijabati da'wa, ana son a amsa gayyata zuwa ga waliman cin abinci. Athaniya, na biyu, yustahabbu liman ajaba da'wata wa kana sa'iman an yad'uwa li sahibil walima, ana so ga wanda ya amsa kiran gayyata sai ya kasance yana azumi, yayi addu'a ga mai walima ɗin ko wanda ya gayyace shi ɗin. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, athani wal khamsun, na 52 daga addu'o'in da za mu ɗauka, addu'a'i inda ru'yati bakurati thamari, addu'a yayin ganin sabon 'ya'yan itatuwa. Rawa Muslimun, Imam Muslim ya ruwaito hadisi ingantacce, an Abi Hurairata radiyallahu anhu qal, an karbo daga Abi Huraira yardan Allah ya tabbata a gare shi ce, kana nasu idza ra'aw awwal ath-thamar ja'u bihi ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Mutane sun kasance idan suka ga sabon 'ya'yan itatuwa sun nuna, sai su zo da shi gurin Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Fa'iza akhadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce to idan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ɗauka ko ya karɓi wannan ‘ya'yan itatuwa ɗin da aka zo mai da shi, sai ya ce, Allahumma barik lana fi thamarina, ya Allah Ubangiji, ka sanya mana albarka a cikin ‘ya'yan itatuwanmu, wa barik lana fi madinatina, kuma ka sanya mana albarka ga madinarmu, wa barik lana fi sa'ina, kuma ka mana albarka cikin awon sa'inmu, wa barik lana fi muddina, kuma ka sanya wa awon mudunmu albarka. Allahumma inna Ibrahima abduk, ya Allah Ubangiji, lalle Annabi Ibrahim bawanka ne, wa khaliluka wa nabiyyuka, kuma shi badadanka ne kuma annabinka, wa inni abduka wa nabiyyuka, kuma ni ma bawanka ne annabinka, wa innahu da'aka li Makka, hakika shi ya roke ka game da Makka, wa inni ad'uka lil Madinati bimithli ma da'aka li Makka, ni ma ina rokanka ga Madina da ribin abin da ya roke ka ka sanya wa Makka na albarka, wa mithlihi ma'ahu, da misalinsa a tare da shi. Qala, sai Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce, thumma yad'u asghara walidin lahu, Sa'annan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira dan ƙaramin yaronsa, wa yu'tihi dhalika thamar, sai ya bashi wannan 'ya'yan itacen. Ma'ana qawlihi sa'ina, malam ya ce ma'anar faɗinsa sa'ina, as-sa'u yusawi arba'ata amdad, ya ce sa'i ɗaya yana daidai da mudu huɗu. Wa ma'ana qawlihi muddina, kuma ma'anar faɗinsa muddina, almuddu yusawi mal'a kaffay ar-rajul al-mu'tadil, shi mudu shine cikin tafukan hannayen mutum matsakaici, wato matsakaicin mutum idan ya buɗe hannun shi, abin da za a zuba a cikin hannun shi shi ke daidai da mudu. Wa ma'ana qawlihi asghara walidin, kuma ma'anar fadinsa asghara walidin, ay asghara tiflin, wato ƙaramin yaro. Min al-fawaid al-mustanbatati min hadha al-hadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine: al'ula, na farko, istihbab ad-du'a'i inda ru'yati bakurati ath-thamari bi hadha adh-dhikr. Ana son yin addu'a yayin ganin sabon 'ya'yan itatuwa ko amfanin gona da wannan zikiri wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi. Athaniya, na biyu, yustahabbu liman yara bakurata thamari an yad'uwa li sahibihi wa li thamarihi wa li madinatihi wa li sa'ihi wa li muddiha. Ana so ga wanda ya ga sabon 'ya'yan itatuwa ko sabon amfanin gona ya yi addu'a wa ma'abocin gonar, da gonarsa, da madinarsa, da sa'insa, da mudunsa. Bayan Allah, wannan shine ƙarshen darasi na takwas, sai sabon sati in Allah ya nufe mu da kaiwa. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu shiga wani sabon darasin. Ina roƙon Allah madaukakin sarki, inda muka yi daidai ya karɓa mana, inda muka yi kuskure ya gafarta mana. A nan nake cewa wa akhiru da'wana bi tawfiqi rabbina an alhamdulillahi alladhi wahdahu ala wa ba'du salatullahi thumma salamuhu ala sayyidil khalqi ar-ridha mutanakhala Muhammadin al-mukhtar lil majdi ka'batan salatan tubari ar-riha miskan wa mandala وتبدي على أصحابه نفحاتها بغير تناه زرنبا وقرنفلا.
وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح، رواه جرير عن مقال محمد، فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح.